A shirin lafiyarmu na wannan makon, an tabbatar da ɓullar cutar COVID-19 coronavirus ta farko a Afirka a Najeriya. Muna da rahoto kan shirin da hukumomin Najeriya ke yi na daƙile yaduwar cutar. To ko a nahiyar Afirka an shirya tunkara barkewar coronavirus? Za mu dubi a kai. Mun kuma gayyaci likita a shirin namu domin amsa tambayoyinku kan cutar coronavirus. Abinda muke tafi da shi kenan a shirin lafiyarmu a yau. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a shirin lafiyarmu. Sunana Alheri Grace Abdu. Yayin da cutar coronavirus take yaɗuwa a waɗansu ƙasashe bayan China, binciken ƙwararru na nuni da cewa Najeriya na cikin ƙasashe biyar na nahiyar Afirka da suke fuskantar barazanar yaduwar wannan cuta bayan ɓullata a ƙasashen. Hukumomin lafiya a Najeriya sun ce a shirye suke domin su tantance su kuma daƙile yaduwar cutar idan buƙata ta tashi. A halin da ake ciki, cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya ta jagoranci wani gangamin wayar da kan jama'a kan kiwon lafiya da nufin ganin sun zauna da shiri. Ga rahoton haɗin gwiwa da Timothy Obiezu da kuma Simfa Samson suka aiko mana daga birnin tarayya Abuja.
Wannan cibiyar yin gwaji ce ta ƙasa. Tana ɗaya daga cikin cibiyoyi biyar da hukumar yaƙi da cututtuka ta ƙasa ta ware a faɗin ƙasar domin gwajin cutar ta coronavirus. A wannan cibiyar ce aka yi gwajin mutane biyun da aka gano suna ɗauke da cutar a Najeriya. Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka uku da suke iya yin gwajin cutar ta coronavirus.
Kun ga kayan aiki da muke da su, kun ga mutane suna aiki. Muna da duk abin da ake da buƙata da ya shafi ma'aikata da kuma kayan aiki.
Hukumomin Najeriya sun ce mutumin da aka samu na farko ɗauke da cutar a yammacin Afirka ɗan Italiya ne daga Milan, birnin da ke fama da cutar sosai.
So we tested all the 40 in
Mun yi wa mutane 40 gwaji, waɗanda su ne suka haɗu da ɗan Italiyan da ya shigo da cutar. Kuma daga cikin mutane 40 ɗin, mun samu ɗaya da ke ɗauke da cutar.
And out of
Ba na tunanin akwai wani abu na tayar da hankali a yanzu. Jihar Legas tana kula da lamarin da kyau kamar sauran jihohin Najeriya. Matakin da muke ɗauka shine na ganin an ci gaba da gudanar da sana'o'i kamar yadda aka saba, da kuma tabbatar da ganin mun takaita yiwuwar yaduwar cutar daga mutum zuwa wani mutum.
Spread from person to person.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe 12 da mutane suka fi zama cikin haɗarin kamuwa da cutar a Afirka. Hakan ya sa hukumomi fara ɗaukar matakan gaggawa da suka haɗa da wayar da kan mutane da kuma ƙara ƙaimi wajen sa ido a wuraren shiga ƙasar kamar filayen jirgin sama. Ganin yadda sama da mutane 95,000 ke ɗauke da cutar a faɗin duniya, sannan fiye da mutane 3,300 suka mutu sakamakon cutar. 'Yan Najeriya suna nuna fargaba a game da yaɗuwarta, duk da cewa hukumomi na cewa su kwantar da hankalinsu.